For now, mutane suna making thousands of dollars da forex trading. So in this video, zan nuna muku step by step yadda za ku fara yin forex trading as a complete beginners. Hi guys, my name is Abdul. In this channel ina guiding mutane akan different ways da ake making money online. So kai ma idan kana so ka fara samun kuɗi online, ka danna mun subscribe sannan ka danna mun like a wannan bidiyon. Alright. Before mu shiga cikin wannan bidiyon, wayannan su ne tools ɗin da aka dinga amfani da su as a forex trader. So yanzu kuma bara na nuna muku step by step yadda za ku fara yin technical analysis as a complete beginners. So kamar yadda kuka sani, technical analysis yana part of analysis da ake a wannan financial market din. So abubuwan da ya kamata ka fara understanding akan technical analysis. Number one shine ya kamata ka fara understanding Japanese candlestick. So kamar yadda kuka sani, muna two type of Japanese candlestick. Number one shine muna da bullish candlestick. So and then number two kuma muna da bearish candlestick. So wa'annan candlestick ne wanda dole sai ka san yadda ake reading nasu. Idan muka duba wannan na farkon da muke ce mai bullish candlestick, bullish candlestick yana open ne ta ƙasa and then yana yin closing ne ta sama. And then bearish candlestick shi kuma yana yin open ne ta sama and then yana yin closing ne ta ƙasa. So kuma duka wa'annan candlestick din suna aiki ne based on time frame. For example, yanzu a ce muna kan daily time frame ne. So kowane candle a nan zai fito ne ya closing within 24 hours. Idan kuma muna kan 4 hour ne, so kowane candle zai fito ne ya closing within 4 hour. Idan kuma muna kan 1 hour ne, so kowane candle zai fito ne ya closing within 1 hour. So wannan shine yanda kowane candle yake a jikin nan wajen. Sannan idan ka ga wannan bullish candle ɗin nan, wannan candle ne wanda yana nuna maka alama na market ɗin nan tana yin sama. And then idan ga wannan bearish candle ɗin nan, shi kuma wannan candle ne wanda yana nuna maka alama wannan market ɗin tana yin ƙasa. Normal, kamar yadda kuka sani, a wannan market ɗin ana abu biyu ne. Na farko shine ana buy. Maybe for example, yau ka tashi za ka yi trading, so ka yi predicting market ɗin za ta yi sama, so za ka yi buy. Idan market ɗin ta tashi, za ka yi making profit. Ko kuma yau ka tashi za ka yi trading, ka yi predicting wannan market ɗin za ta yi ƙasa, so za ka yi sell. Idan ta wannan faɗuwan, so za ka yi making profit. So wannan su ne abubuwa guda biyu da ake a cikin wannan market ɗin. Shi yasa dole sai ka yi understanding yadda wa'innan Japanese candlestick ɗin suke aiki. Sannan abu na biyu kuma da ya kamata ka yi understanding shine market structure. As a trader, kowace rana idan ka tashi za ka yi trading, before kai komai ya kamata ka fara understanding menene structure ɗin wannan market ɗin. Let's say for example, a wannan market ɗin muna da phase guda uku ne. Na farko, idan ka tashi ga market tana uptrend, so ka kenan a wannan lokacin zaka expecting buy kawai zaka dinga dubawa. And then na biyu kuma, idan ka tashi ga market tana downtrend, so ka kenan a wannan lokacin zaka expecting kawai sell zaka dinga dubawa a cikin wannan market ɗin. Idan kuma ka tashi ga market tana sideways, ma'ana ranging market, so a wannan lokacin ina baka advice kar ka dinga yin trading, kawai ka jira ne har sai an samu breakout, market ɗin ta koma uptrend ko kuma wannan market ɗin ta koma downtrend. So na farko dai, idan ka tashi ka ga market tana uptrend, a lokacin abin da market ta dinga creating shine muke ce mai higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. So a nan level ɗin za mu dinga samun BOS, ma'ana abin da muke ce mai break of structure. So idan kuma kaga wannan sign ɗin muna samun break of structure ta sama, ma'ana bullish break of structure, so wannan yana nuna maka sign ne na wannan market ɗin complete ɗinta tana tafiya uptrend. A wannan lokacin market kuma ta dinga creating ne lower low, lower high, lower low, lower high. Shi ma still a wannan level ɗin za ta dinga bada BOS, ma'ana break of structure. So amma shi wannan bearish break of structure ne. Shi kuma a duk lokacin da ga wannan sign ɗin, yana nuna maka wannan market ɗin complete tana tafiya ne a downtrend. Kun gane? Sannan kuma na gaba shine sideways. So idan market tana tafiya a zaka iya ce mai maybe sideways, ko ka ce mai ranging market, ko ka ce mai consolidation. So ana kiran shi da suna mabambanta. Shi kuma a wannan lokacin, kamar yadda nake ba ku shawara shine as a trader kawai ka dinga yin trading a wannan level ɗin. Saboda me? Saboda wannan level ne wanda market tana tafiya between support and resistance. A sama akwai liquidity and then a ƙasa akwai liquidity. Ba lallai ka san ina ne ainihin yadda direction ɗin market ɗin za ta ba. So a shawarce a nan level ɗin shine abin da ya kamata kai ka jira wannan market ɗin ta breakout ta sama ko kuma ka jira ta breakout ta ƙasa before ka shiga trading. Alright. So for now, kamar yadda kuke gani kuma mun shigo cikin trading view. So kamar yadda kuka sani, trading view yana ɗaya daga cikin the best charting platform wanda za ka dinga amfani da shi wajen analyzing wannan financial market ɗin ta forex. So kai ma za ka je ka shiga cikin smartphone naka, ka je kai downloading trading view, maybe a Play Store ne ko kuma a App Store. So yanzu abu na farko zan fara yi, zan zo da kanan wajen, zan yi click nan inda aka ce product, sai zo na click nan inda aka ce super chart. So after na super chart, kamar yadda kuke gani, gashi za ku ga ya buɗe mun. So wannan shine da cikin trading view ɗina yake. So yanzu abu na farko, bara dan fara muku bayani akan step by step yadda za ku ɗan yi editing ɗin trading view naku as a forex traders kenan muke magana. So na farko, Za ka fara zuwa nan inda aka ce maka watch list. Wannan shine watch list naka. So abin da ake nufi da watch list, ma'ana duk wasu asset da zaka dinga yin trading nasu, zaka zo zaka dinga adding nasu ne anan. Kamar yadda kuke gani, daga nan zamu ga akwai indices, and then akwai stock, akwai futures, akwai forex, akwai crypto. So for now duka wa'annan zan ciccire su domin mu yanzu muna magana ne akan forex. Crypto. So kamar yadda kuke gani da kanan wajen yanzu gashi, wannan shine watch list namu. Wa'annan sune pair namu guda biyu wanda zamu dinga trading. Na farko za ku ga akwai euro USD, ma'ana euro against dollar kenan. Sannan kuma nan GBP USD, ma'ana pound against dollar kenan. So nan wannan kuma ta saman DXY ɗin ita ce dollar. Wannan ta saman nan DXY ɗin nan ita ce dollar, kamar yadda kuke gani ga US dollar index. So ma'ana duka wannan yanzu euro ɗin nan an haɗa shi da dollar ne, and then GBP ɗin nan an haɗa shi da dollar ne, duka a gaban su za ku ga USD. Ma'ana duk lokacin da maybe dollar take tashi, so wannan euro USD da kuma GBP USD su kuma ana expecting za su faɗi. Kamar yadda kuke gani da kanan yanzu za ku ga DXY, za ku ga shi nan plus 6, and then idan muka duba euro USD kuma za ku ga minus 6, GBP USD shi ma za ku ga minus 6. So wannan za ka yi adding nasu ne. Ita wannan DXY din ba a yin trading nata, kawai za ka dinga amfani da ita ne sometimes wajen analysis. Idan ka tashi, before ka je kai analysis euro ɗinka ko kuma GBP naka, so sai ka je ka fara analyzing wannan DXY din. So kamar yadda kuka sani, muna da 7 major currency pairs. So wannan 7 major currency pairs nan dukkan su za ku ga akwai USD a gaban su. So dukkan su suna tafiya ne dollar. Idan dala ta tashi, so su kuma duka za su faɗi. Idan kuma dala ta faɗi, su kuma duka za su tashi. So wannan shine abu na farko da za ka fara yi a cikin trading view naka. Sai kuma mu zo abu na biyu. Kamar yadda kuke gani, as a normal trader, so maybe idan muka duba muna da different type of traders. Muna da scalper, muna da day trader, and then muna da swing trader. Sannan kuma wasu na cewa akwai position trader, duk da wannan yana part of investing ne, so amma mun bar shi akwai shi. So abin da ya kamata ka fara yi daga nan, zaka zo zaka adding time frame ne. So time frame ɗin nan shine aka zo zaka yi clicking nan kamar yadda kuke gani. Idan ka zo kai clicking nan, sai ka zo ka adding favorite time frame naka. So bari an baka shawara time frame da zaka dinga amfani da su, maybe idan kana so ka dinga yi har da top down analysis, ma'ana ka fara analyzing market tun daga higher time frame sannan ka dawo lower time frame. So zaka zo zaka adding daily time frame, and then ka zo ka adding 4 hour time frame, sannan ka zo ka adding kuma 1 hour time frame, sannan ka zo ka adding 15 minutes, sannan ka zo ka adding 5 minutes. So wannan sune time frame da zaka adding a favorite. So muna time frame kala uku ne. Na farko muna da higher time frame. So for now wannan higher time frame namu shine daily time frame. Sannan na biyu kuma muna da lower time frame. So anan lower time frame namu shine 4 hour and 1 hour. Sannan na uku muna da micro time frame. Shi kuma micro time frame namu shine 15 minutes da kuma 5 minutes. So duka ga yanzu za ku ga su nan mun yi adding nasu a cikin favorite namu. So wannan shine abu na biyu da zaka yi a cikin trading view naka. And then abu na uku kuma zaka yi adding tools din da zaka dinga amfani da su wajen control ɗin chart ɗinka. Shi kuma zaka zo zaka duba wa'annan sune tools ɗin. Zaka danna na farko kamar yadda kuke gani, sai ka yi adding wannan cross ɗin nan, and then ka zo na biyu kuma ka yi adding trend line ko yawwa. Sannan ka zo da ƙasa kuma ka adding horizontal line, horizontal ray. Za ku ringa ganin su, ga su ina adding ɗinsu, suna min mentioning da kanan wajen. Yawwa, sai bar da wannan, sai na zo na ƙasan shi kuma kamar yadda kuke gani, sai na adding wannan long position and then na adding wannan short position. Wa'annan guda biyu, long and short, suna da matuƙar amfani sosai sosai kamar yadda kuke gani, domin dole sai da su ma sannan za ka ringa yin trading. Sai ka zo na ƙasa kuma ka zo ka adding brush, ka zo ka adding highlight. Yawwa, so sai ka zo ka adding rectangle, ka zo ka adding path. Yes, so I think wa'annan su ne wanda za ka adding for now. Sai ka zo nan kuma ka zo ka adding text. So idan muka duba daga nan za ku gashi nan already yanzu mun riga mun yi adding duka tools namu. So wa'annan su ne tools ɗin da zaka dinga amfani da su a cikin trading view naka kamar yadda kuke gani. So idan muka duba yanzu za ku gashi mun ɗan edit ɗin cikin trading view namu haka, like za ku ga ya ɗan yi kyau haka normal. So for now yanzu abin da na fara muku bayani, idan ba ku manta ba, a farkon wannan bidiyon shi na fara muku bayani akan candle, ko ba haka ba? So muna three type of candle a wannan market ɗin. Idan na click nan za ku ga wannan su ne candle ɗin. Na farko muna da candle ɗin da muke ce mai bar chart. Za ku ga yanda bar chart na yake. So wannan ba zai baka dama ka analyzing market ba kuma ka san wani hali market take ciki. So domin haka wannan ba cika amfani da shi ba. A na biyu da muka koma za ku ga muna da line chart. So line chart ma kamar yadda kuke gani, za ku ga shi ma ga yanda ya nuna shi ma, wannan ba zai baka dama ka analyzing market yanda ya kamata ba. And then na uku kamar yadda kuke gani muka koma shine muna da candle. Wannan shine candle wanda shine muke ce mai Japanese candlestick. So wannan shine wanda na muku bayanin shi a baya. Kamar yadda kuka sani, na gaya muku wannan candle din muna two type of Japanese candlestick. Na farko muna da bullish candle, and then na biyu muna da bearish candle. So da muka duba bullish candle ɗin na gaya muku zai ringa nuna maka sign ne na buy. Idan kaga wannan bullish candle ɗin yana nuna maka alama wannan market ɗin ta za ta yi sama kenan. Sannan wannan bullish candle ɗin yana off ne ta ƙasa and then yana yin closing ne ta sama.
Kun gani? Sannan kuma idan muka duba na biyu, na gaya muku muna da bearish candle. Shi kuma bearish candle, candle ne wanda yake nuna maka sign na market din za ta faɗi. So shi kuma wannan candle ne wanda maybe yana open ne ta sama and then yana yin closing ne ta ƙasa. So duka wa'annan candle ɗin da kuke ganin su suna aiki ne based on time frame. Shi kuma wannan time frame ɗin yana aiki ne based on strategy ka. Let's say na gaya muku akwai day trader, akwai swing trader, akwai, let's say na gaya muku akwai scalper, akwai day trader, akwai swing trader and then akwai position trader. So sai kai selecting kai wani kalan trader ne, sannan sai ka je ka duba time frame din da wa'annan traders din suke amfani da shi. So amma ni yanzu ana ina muku misali ne as a normal day traders. So as a normal day traders kuma za ku iya adding wa'annan time frame din a favorite naku. Shine na gaya muku daily time frame, 4 hour time frame, 1 hour time frame, 15 minute and 5 minute. So yanzu misali, yanzu muna kan daily time frame ne. So kowane candle anan yana open ne closing kamar yadda kuke gani within 24 hours. Kamar yadda kuke yanzu ga wannan bullish candle din nan. So wannan candle din nan yayi open ne daga nan and then yayi closing, ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya zuwa lokacin 24 hours zai kare, sai candle din ya closing, sai wani another candle ya fito. So shi ma wannan bearish candle din shi ma haka, shi ma yayi open ne daga nan sama, sai ya ci gaba da tafiya ƙasa, ya ci gaba da tafiya ƙasa zuwa lokacin da wannan 24 hours zai kare, sai closing a nan level din nan. So wannan shine yadda duka wa'annan candle din suke. So amma kamar yadda kuke gani, yawancin wa'annan candle ɗin nan za ku ga akwai abin da muke ce mai wick a ƙasan su. So wannan wick din, like ban san me zan gaya muku da Hausa ba. So amma like kamar maybe zan iya cewa kasawa ne ko me. So for example, yanzu wannan candle ɗin nan za ku ga yana da ɗan ƙaramin wick. So kenan yana nuna maka a lokacin da wannan candle ɗin nan ya fito, ya fito ne maybe a bearish candle, sai da candle ɗin ya ɗan fara yin ƙasa, ma'ana sellers suka ɗan yi pushing nashi ya ɗan kawo zuwa nan ƙasa, nan alamar wick nan, sannan kuma sellers ɗin, sannan kuma buyers suka zo suka ansa market ɗin, buyers kuma suka pushing market ɗin, sannan ya zo sama. Kun gane ba? So yanzu wannan shi ma, yanzu kamar wannan shi ma, shi za ku ga da alaman wick gashi nan a saman shi. So ma'ana wannan candle ne wanda maybe lokacin da ya fito sai da ya dan fara yin sama, ma'ana buyers suka dan yi pushing market din, sannan kuma sellers suka zo suka ansa market din, suka danna market din zuwa ƙasa. So ku sani wannan market din muna da mutane kala biyu ne. Na farko akwai buyers, shine group A, and then group B kuma shine akwai sellers. Kun gane ba? So anytime idan ka tashi zaka yi trading, zaka duba ga kai a wannan level din me ya kamata kai ne, buy ne ya kamata kai ko kuma sell ne ya kamata kai. So wa'annan shine candle din da muke da shi kamar yadda kuke gani. So kowane candle, wannan ƙasa shine low din shi and then nan sama kuma shine high din shi. Shi ma wannan nan shine low din shi, sannan nan sama shine high din shi. Kuma kowane candle yana ne based on time frame. Sannan yawancin candle din za ku ga ana samun wick ne a jikin su. Sannan wannan shine bullish candle wanda zaka dinga expecting buy kenan. Wannan kuma shine bearish candle wanda zaka dinga expecting sell kenan. I hope kun yi understanding wannan da kyau. So next step kuma shine market structure. So kamar yadda na muku bayani, a market structure muna da phase kala uku ne. Na farko shine muna da phase da muke ce mai uptrend. Ma'ana dai lokacin da ka tashi ga market za ta yi uptrend, so za ka dinga expecting za ka yi buy kenan. Kun gane ba? Buy kawai za ka dinga nema a lokacin, babu ruwanka da sell. Sannan kuma idan ka tashi ga market tana downtrend, shi kuma a wannan level din kawai za ka dinga expecting me? Za ka dinga expecting sell ne kawai, babu ruwanka da buy ko. Sannan kuma idan ka tashi ga market tana ranging market ko kuma sideways, like shi kuma a wannan time din za ka rasa me za ka yi ne, za ka rasa me za ka yi, za ka yi buy ne ko kuma za ka yi sell ne. So a shawara kamar yadda na baku, a wannan level ɗin ka dinga yin trading a ranging market, ka yi haƙuri har sai market ta samu breakout ta sama ko kuma breakout ta ƙasa. So for example, kamar yadda kuke da kanan, idan aka ce baka market tana tafiya, let's say a bullish market ko a bullish market. So for example, kamar yadda kuke da kanan, idan aka ce baka market tana tafiya a bullish market, na gaya muku uptrend kenan. So da market tana tafiya uptrend, ka sani ba wai fa market ɗin kawai miƙewa za ta yi saman ba kawai. No, dole akwai like behavior na market. Market akwai style ɗin da take badawa. Shi ne na gaya muku market ta dinga ba da higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Kamar yadda kuke gani da kanan example, abin da ya faru kenan. Za mu ga a nan, za mu ga wannan bullish trend ne mai kyau. Gashi na higher low ɗin, higher high, kamar yadda kuke gani. So wannan shine style ɗin za ku ga market ɗin take badawa anytime. Kun gani? Market ɗin maybe ba wai kawai za ta yi saman ba ne kawai direct kawai ta miƙe. No, ba zai yiwu ba. Dole akwai style kamar yadda kuke nan ga kanan an yi buy and then ta ɗan yi pullback kamar yadda kuke gani, sannan an ƙara buy, sannan ta ɗan yi ƙara pullback, an ƙara buy, ta ɗan ƙara pullback kamar yadda kuke gani. So nan level ɗin nan kuma shine da muke samun BOS, ma'ana bullish break of structure. Nan level ɗin ma shine muka samu BOS, ma'ana bullish break of structure. Nan level ɗin ma kuma shine muka samu BOS, ma'ana bullish break of structure. So anytime wannan shine abin da market za ta dinga yi. So maybe za ga nan shine lower low naka, nan kuma lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Ma'ana anytime kana expecting market ɗin ta dinga breaking. So za mu ga nan wannan shine higher low naka, wannan shine.
So za mu ganin wannan shine higher low naka, wannan kuma higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. So anytime abin da kake expecting anan, kana expecting market ɗin ta dinga breaking higher high ne, kamar yadda ta dinga breaking higher high idan dai uptrend ɗin ne. So kar ta dinga breaking higher low. Za mu ga yanzu, for example, za mu ga a nan level ɗin nan, za mu ga ina ne higher low namu. Let's say, for example, mu ce nan wannan shine higher low namu ba? Yes. And then nan shine higher low namu ba? Yes. Nan kuma shine higher low namu. So kai anytime baka expecting market ɗin ta zo ta dinga breaking wannan higher low ɗin nan. So kawai kana expecting ta dinga breaking wannan higher high ɗin nan, shine ne ta dinga bada BOS. A duk lokacin kuma da market ɗin ta breaking wannan higher high ɗin nan, kamar yadda kuke gani, so anan ne kuma maybe ka samu sign wannan market ɗin za ta koma me? Wannan market ɗin za ta koma downtrend. For example, kamar yadda kuke gani, za mu ga yanzu ba nan level ɗin za mu ɗauka ba, da sai mu ɗauka nan level ɗin nan. Kun ga nan ga wani sabon higher low nan. So za mu ga da market ɗin ta breaking wannan higher low ɗin nan, kamar yadda kuke gani, idan ta breaking, idan dai definitely ta breaking wannan higher low ɗin nan, maybe ɗaya daga cikin wannan line ɗin, so wannan sign ne da ke nuna maka idan market ɗin tana tafiya a bullish trend ne, so kuma za ta koma down trend. So za ku ga abin da ya faru anan kenan. Nan wajen shine muka samu abin da muke ce mai MSS, ma'ana market shift kenan, market shift kenan. So kamar yadda kuke gani, gashi after mun samu market shift ɗin, market ɗin ta yi fail kenan daga up trend, buyers sun yi pushing market ɗin, so and then kuma sellers sun zo sun karɓi market ɗin. So kamar yadda kuke gani, after mun samu wannan up trend ɗin nan, like kamar yadda kuke gani, after mun samu up trend ɗin nan kuma daga nan gashi mun samu market shift. After wannan market shift ɗin da muka samu, market ɗin za ta ɗan yi return, za ta ɗan yi return, maybe za ta return ɗaya daga cikin wani point of interest. Wannan based on strategy ka kenan. Let's say kana SMC, so inda kanan zamu ga ta return kamar yadda kuke gani zuwa wani POI da kanan kenan. So after ta yi wannan return ɗin, market ɗin muna expecting za ta koma down trend kenan. To daga down trend shi ma kuma, kamar yadda kuke gani, market ɗin za ta ita kuma tana tafiya me? Zamu ga market ɗin tana tafiya lower low, lower high, kamar yadda kuke, lower low, lower high, lower low, lower high. Shi ma kuma still a nan level ɗin nan zamu ga market ɗin nan shi ma ta dinga creating BOS a nan kenan. Kun gane BOS kenan a nan level ɗin, ma'ana bearish break of structure kenan. Ma'ana shi kuma wannan sign ne da ke nuna maka wannan market ɗin tana tafiya a down trend. Shi kuma anytime shi kuma ana abin da zaka dinga expect, market ɗin ta dinga wuce wannan level ɗin nan, wannan lower low market ɗin za ta dinga wucewa lower low, kamar yadda ke, tunda nan ne lower low ɗin, nan ne lower low ɗin, nan kuma lower high, nan lower high. So kar ta dinga wuce wannan high ɗin nan, kar ta dinga wuce wannan high ɗin nan, kamar yadda ke, ta dinga wuce low ɗin ne. Shi ma kuma idan ta wuce wannan high ɗin, shi ma kuma daga nan level ɗin, shi ma kuma muna expecting market ɗin za ta koma me? Market ɗin za ta koma kuma up trend. So wannan shine inda phase wannan market ɗin yake tafiya. Daga up trend market za ta iya dawowa down trend, and then daga down trend kuma market za ta iya koma up trend. So wannan shine yadda wannan market ɗin take. For example, yanzu a nan level ɗin nan, bari ɗan ƙara baku wani misali yanda za ku understanding. Za mu ga wannan shine da phase ɗin da market ɗin take tafiya, kamar yadda muku misali a can a chart. So za mu ga nan level ɗin nan, wannan shine bullish break of structure, and then nan shine bullish break of structure, nan kuma shine bullish break of structure. Wannan yana nuna maka sign kenan na market ɗin tana tafiya uptrend kenan. Za mu ga gashi nan higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Na gaya muku anytime muna expecting market ɗin ta dinga wuce wannan higher high ɗin nan ne, higher high, higher high. Kar ta dinga breaking wannan nan level ɗin, wannan low ɗin nan da nan low ɗin nan. Idan dai ta breaking nan level ɗin nan, so gaskiya daga nan yana nuna maka sign kenan wannan market ɗin kuma za ta koma down trend. So for example, yanzu misali sai mu ce kawai market ɗin ta haka. So after ta haka, kamar yadda kuke gani, za mu gani a nan level ɗin kuma shine muka sami, a nan level ɗin shine muka sami MSS, ma'ana market shift kenan. Market ɗin daga up trend ta dawo down trend. So a nan level ɗin kuma maybe market ɗin za ta ɗan yi pullback, za ta return, and then market ɗin kuma ta dawo haka kamar yadda kuke gani. So wannan na nuna muku alama ne, kun gane? Za mu ga nan kuma gashi nan ne muke samun BOS, ma'ana bearish break of structure, kamar yadda kuke gani, bearish break of structure, gashi nan bearish break of structure. Yes, wannan shine phase market ɗin nan. A nan level ɗin kuma abin da zaka dinga expecting, market ɗin kawai ta dinga breaking wannan low ɗin nan, ta dinga breaking low ɗin nan, and to ta breaking wannan lower low ɗin nan, kamar yadda kuke, to ta breaking lower low, kamar yadda kuke gani. So amma kar ta dinga breaking like lower high ɗin. So nan sama kenan. In kuma ta breaking nan lower high ɗin nan, shi ma za ta return kamar yadda kuke gani, exactly kamar yadda ta yi anan, ta ɗan yi retest. So after ta retest kuma market ɗin muna expecting kuma za ta ƙara komawa up trend. So wannan shine phase guda biyu, na farko bullish trend and then na biyu bearish trend. Sannan na uku kuma idan muka duba shine wanda muke ce mai, let's say na gaya muku, sideways kenan. So shi kuma sideways haka market take, kun gane? So a nan sama za mu ga nan shine high ɗin complete, yes, and then kuma nan shine low ɗin.
So a wannan level din gaskiya zaka dinga confuse, zaka rasa ina ne ainihin yanda direction din market za ta tafi. Kaga idan kaga market din, like yanzu for example, nan sama akwai liquidity, nan ƙasa akwai liquidity. Abinda zai iya faruwa, like most of the time, abinda zai iya faruwa a wannan level din, like trade din zai iya zuwa ya zo ya haka. Most of the traders a nan level din za ga sun ce nan wajen mun samu me, nan wajen mun samu break and retest. Za ka yi traders sun ce a nan mun samu break and retest, like yawancin price action traders kenan, normal retail traders. So wannan break and retest ɗin su kuma bar san wannan, like wannan manipulation money, wannan ya koma fake out kenan, wannan ya koma fake out, wannan ya koma fake out. Maybe za ga trading din da kanan level din, sai mutane da kanan level din, let's say sun yi sell, tunda sun samu break and retest da kanan kowa da kowa zai expect sell ne, sai sun yi sell kuma sannan sai ga market din ta koma haka. Kun gani? Za ga market din ta koma haka. A in ta koma haka kuma normal mutum zai ƙara cewa to maybe mutum nan mutum ya taɓa stop loss ɗin mutum, definitely daman zai taɓa stop loss ɗin mutum a nan level ɗin kamar yadda kuke gani haka. Mutum zai ce so ya riga ya yi cin stop loss nashi, ga nan kuma ya ƙara samun maybe wani opportunity. Za ga maybe mutum ya ƙara ganin trade ɗin ya ƙara pull back haka. Kun gane? Mutum zai ga trade ɗin ya ƙara pull back haka still. A mutum zai ce so ga wani opportunity ya ƙara samu kuma still a nan wajen. So amma still bai san wannan kuma still shi ma ba break and retest ne, wannan shi ma like fake out ne, wannan manipulation ne. So abin da ya kamata ku understand a nan, duk wasu wanda suka shiga sell a nan an fitar da su, and then duk wasu wanda suka shiga buy a nan an fitar da su. So trade din still a nan level ɗin nan, trade ɗin nan zai ƙara dawowa haka. So idan ya dawo haka kuma, maybe daga nan ne ainihin direction trade din zai tafi yanda ya kamata. So after ya dawo haka, za mu ga ya zo ya breaking wannan low ɗin nan. So nan da kanan wannan za mu samu market shift. Maybe after mun samu market shift kuma market din kuma ta koma down, ta koma uptrend. Kun gane? Wannan na nuna muku ta down, I mean ta market din ta koma down trend. So idan kuma ta sama ne, market din ta koma uptrend. So amma anytime kawai shi yasa as a trader kakka dinga trading a wannan lokacin da market take ranging market, ka dinga samun like setup mai kyau, maybe uptrend ko downtrend. Amma idan market tana sideways, ka dinga hakura da trading. Alright, so kamar yadda kuke gani, wannan su ne abubuwan da ya kamata mutum ya understand ne akan technical analysis. Duka sauran abubuwan da za ku ga ana sasa a chart, so yawancin su wa'annan suna part of trading strategy ne. So akwai different different type of trading strategy, kuma kowane trading strategy definitely yana aiki. Kowane trading strategy yana aiki. Kun gane ba? Sai dai akwai wani wanda ya fi wani. For example, yanzu na muku maybe guda uku ko kuma in ce guda biyu wanda za ku iya selecting, za ku iya amfani da su. Na farko zan ce muku akwai price action. Price action strategy ne wanda tun since ake amfani da shi kuma yana da matuƙar daɗi. And then na biyu kuma akwai SMC ko kuma in ce muku ICT. So shi ma strategy ne wanda yana da matuƙar daɗi, strategy ne wanda smart money traders suke amfani da shi. So normal za ka iya selecting maybe SMC ne ko kuma price action ne ka je ka yi amfani da shi. Kun gane? SMC shine smart money concept, wasu kuma suna ce mai ICT shine inner circle trader. So amma main sunan strategy shine SMC. So za ka iya selecting ɗaya daga cikin wa'annan and then ka je ka yi mastering nashi, sannan kuma ka je ka koyi yadda ake amfani da shi. Strategy ne wanda dukansu suna da kyau, kuma strategy ne wanda dukansu suna da daɗi. So yanzu kuma insha Allah bari mu muku bayani akan fundamental analysis. So kamar yadda kuka sani, fundamental analysis shi ma yana part of analysis da ya kamata dole ma mutum ya iya shi as a normal day trader, ko ba haka ba? So yanzu bari muku bayani akan shi da yadda za ku understanding na shi. So normal kun san me ake nufi da fundamental analysis. Fundamental analysis, let's say kamar shine economy ko kuma news da yake faruwa yawanci a forex trading. Yawanci mutane sun fi expecting na shi ne akan US dollar, saboda kamar yadda kuka sani, na baku example akan wa'ancan currency pairs ɗin can wanda na ce ku selecting, wanda muke gwadawa a wannan bidiyon. Na ce muku akwai Euro USD and then akwai GBP USD. So wa'annan currency ne wanda dukansu akwai dollar a tsakanin su. So ka kenan anytime idan zaka dinga duba wannan news ɗin, zaka dinga duba news ne akan US dollar, domin duk lokacin da aka samu good economy akan US dollar, so US dollar za ta zama strong. Idan kuma US dollar ta zama strong, so wa'ancan currency ɗin nan guda biyu su kuma ana expecting za su yi weak. Kun gane? Idan kuma maybe an samu bad economy akan US dollar, so US dollar za ta zama weak, and then wa'ancan currency ɗin nan guda biyu su kuma za su zama strong. So wannan shine abin da ya kamata ka fara sani akan like fundamental. Like fundamental yana zuwa ne based on yawanci a forex market akan US dollar. So ya kamata ka dinga duba US dollar. Sannan su ma wa'annan currency din guda biyu su ma yawancin su ma sometimes ana musu like news akan su. Ana iya yin news akan euro and then ana iya yin news akan GBP. So duka kowanne like yana abu yana faruwa akan su. So yanzu nuna muku abubuwan da ya kamata ku sani. So normal wa'innan idan ka je ka shiga maybe inda ake duba wannan news din, muna da folder kusan kala huɗu ne. Akwai folder na farko da muke ce mata high impact, wanda wannan high impact din za ka ganta da red folder ne. So wannan ita ce folder da ya kamata ka fi mai da hankali akan ta. Ma'ana duk wani news da ya zo akan wannan folder, so yana iya affecting market sosai sosai. A nan na biyu kuma akwai medium impact. Sannan na uku kuma akwai low impact, and then akwai non economy.
So wa'annan su ne folder guda huɗu wanda za ka gansu idan ka je inda za ka duba news. So amma yawanci ya kamata ka mayar da hankali ne akan na farkon nan, shine high impact. So ya kamata ka matuƙar mayar da hankali. Sannan muna da news kala kala gaskiya, amma bari dan gaya muku, let's say maybe kamar the best news wanda ya kamata ka dan mayar da hankali akan su. Na farko shine akwai news da muke ce mai CPI. CPI nan yana stand of Consumer Price Index, kun gane? Sannan na biyu kuma akwai FOMO. Shi kuma FOMO yana under ne Federal Open Market Committee, kun gane? Sannan na uku kuma akwai NFP. Shi kuma wannan NFP ɗin nan, shi kuma yana under like non-farm payroll. Sannan na huɗu kuma akwai PPI. Shi kuma yana Product Price Index ne. Sannan na biyar kuma akwai PPI. Shi kuma yana Purchase Manager Index. So wa'annan news nan da na muku mention nasu guda biyar ɗin nan, idan kai dai forex trader ne, so wannan news ne ya kamata ka fi mayar da hankali akan su. So anytime idan ka tashi kowace rana idan za ka yi trading, ya kamata ka dinga zuwa ka je ka duba wa'innan news din. Idan ka ga akwai ɗaya daga cikin wannan news din, so ka kenan a ranar idan kana trading ne, before time din zaka iya fita daga cikin trade din, ko kuma idan baka shiga cikin trade ba kuma kana so ka dinga yin trading news, so zaka iya zuwa ka je ka duba bayanai akan wannan news din, ka ga me wannan news din zai yi akan US dollar. So wa'innan dai su ne news din da ya kamata like at least mutum ya mayar da hankali akan su. Kamar yadda kuke ganin su, wa'innan news ɗin nan guda biyar ɗin nan news ne wanda like is very very important sosai a forex market. Alright, idan muka duba da kanan kuma yanzu za mu ga na shigo cikin Forex Factory. So wannan Forex Factory ɗin yana daga cikin the best platform wanda zaka dinga zuwa like kana duba news akan shi kenan. Like duk wani news da yake faruwa na forex zaka dinga duba shi anan. So amma sai dai wannan website ne kawai gaskiya ba su da application, amma zaka dinga amfani da su. Zaka je kai searching forexfactory.com a browser ka, maybe Chrome browser. So zaka je ka duba ko kuma Safari normal. So for now, kamar yadda kuke gani, gashi za ku ga na shigo cikin wannan Forex Factory ɗin nan. Abu na farko da zan fara dubawa, zan dan fara yin setting nashi kamar yadda nake muku a kowane farkon bayani. So zan zo zan yi clicking na inda aka ce calendar kamar yadda kuke gani. So after ka yi clicking calendar, zai buɗe maka nan. So za ku ga duka ga news nan, duka za ku ga nan akwai different different type of folders. So amma abin da kai za ka yi, za ka fi mayar da hankali maybe akan wannan red folder kamar yadda na muku bayani. Za ka zo ka clicking filter. After ka zo ka yi clicking filter, da kanan za ga inda aka rubuta filter dan alama haka. So sai ka zo ka cire duka currency inda ka san baka trading nasu. So mu a wannan bidiyon muna magana ne akan currency guda biyu kawai, shine euro da kuma GBP, sannan kuma sai US dollar. So wa'annan currency da na bari guda uku nan kawai akan su ne kawai nake so na dinga samun news. Duk wani news da ya shafi wa'annan euro ne ko GBP ne ko USD ne, ina so a dinga nuna min shi. So amma duk news da ya shafi maybe, let's say, wa'annan currency ɗin nan na sama, bana buƙatar su, saboda maybe a ce misali bana yin trading nasu, for example. So sai nan kuma ga nan inda aka ce wannan folder, zan zo in cire wannan folder and then na zo in cire wannan, sai na zo in cire wannan. Kawai ina son news ne kawai da ya zo akan high impact, high impact news ne kawai nake so kawai na dinga gani. So after ka tabbatar ka yi wannan, sai ka zo ka clicking apply. So da ka danna apply, kamar yadda kuke gani, za ku ga shi na muku. So za ku ga wannan inda aka rubuta this week. So wannan dukkanin zai baka mention duka duk wani news da muke da su a cikin wannan satin. Kamar yadda kuke gani, za mu ga muna da news akan euro, muna da news ranar Sunday kenan, za mu ga on 30 kenan, yes, sorry. Sannan kuma ranar Monday ma still muna da news akan, let's say, za mu ga euro da kuma USD. Sannan ran Thursday muna da news akan euro. Gare shi duka za ku yi ta ganin su. Gashi nan kuma muna da news akan GBP. So dukkanin duka za ka dinga gani. So duka wa'annan gaskiya duk yawanci like news da ya gan shi akan red folder, so yawanci news ne mai ƙarfi, sai dai idan ba wa'ancan guda biyar da na muku mention nasu ba, kaga sunan wani anan, so ba sa zuwa da kalan ƙarfin nan sosai haka. Wannan normal idan kana trading ma za ka iya barin trade naka kawai, maybe za ga maybe ya tafi da market din direction naka, ko kuma ya koma ya je ya stop loss naka. Wancan da news din da na nuna muku guda biyar nan su ne news da ya kamata ka mayar da hankali sosai akan su. So for example, yanzu bari na nuna muku maybe yanda za ku ɗan dinga dubawa. Let's say yanzu mu zo mu duba ga wannan USD, za mu ga gashi nan wannan gashi nan non farm payroll kamar yadda muku bayani, gashi nan NFP na muku bayanin shi in Allah ya yarda idan ba ku manta ba. Na ce muku news ne wanda ake yin shi farkon kowane wata, so kuma ranar Friday. So yanzu ga wannan news nan, zan yi clicking kan shi. Idan na yi clicking kan shi, kamar yadda kuke gani, za mu gashi nan ya buɗe min folder. So muna da folder kala uku ne: muna da actual, muna da forecast, muna da previous. So wannan idan muka duba da kanan, wannan previous ɗin nan shine wanda aka yi na baya kenan. Za mu ga misali da kanan gashi yana kan 165 ko, and then forecast ɗin nan maybe an yi na baya kuma sai zai ɗan increasing kenan, za mu ga shi nan 182. Sannan actual kuma shine wanda za a yi a time ɗin. Sannan kuma za ga history, za ga date ɗin. So wannan news ɗin yanzu a ka'ida duka wa'annan yanzu an riga an yi su. Wanda ba a riga an yi ba shine idan ka zo ka duba kan news ɗin yanzu, kamar nan za ku ga nan ga previous nan, wannan shine wanda aka yi a previous kenan, na last month kenan. Za mu ga an yi shi ne kamar yadda kuke gani a 2, za mu ga a 2, a 272 kamar yadda kuke gani. Sannan yanzu gashi za ku ga inda ya dawo, ya dawo 196, ko ba haka ba? So yanzu actual din shine babu wanda ya sani. Yanzu wannan actual din tunda akan US dollar ne, sai maybe yanzu a ce an zo an yi actual ɗin nan, let's say ya koma, let's say, 200 ko kuma 270 kamar yadda yake nan. So a wannan lokacin kuma kenan wannan US dollar za ta zama strong kenan.
Idan US dollar kuma ta zama strong, za ta yi buy kenan. Su kuma wa'incan currency nan, Euro USD da GBP USD, su kuma za su zama weak kenan, ma'ana su kuma za su yi sell kenan. So wannan shine normal like basics da zaka understanding fundamental. Kamar yadda kuke gani, zamu ga folder nan, kuma nan shine details din. Ko wannan idan kai clicking, za ga details akan news din, zaka iya tsayawa karanta ka samu bayanai akan shi. So wannan shine. Anytime as a trader, anytime before ka je ka shiga trading, ina baka shawara ka fara zuwa ka je ka fara duba news. Ka fara zuwa ka je ka duba news, domin news yana da matuƙar amfani. News yana da matuƙar amfani, kuma na tabbatar maka idan kana duba news, zaka ɗan dinga yin trading naka like normal normal. So kuma zaka mai understanding abubuwa sosai. So insha Allah zan samu lokaci kuma zan ƙara muku full explanation akan news in Allah ya yarda, domin bana so wannan bidiyon ya tsayi sosai. Alright, ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. So idan kuna so ku yi join 101 mentorship nawa, like akan trading, investing, dropshipping, affiliate marketing and SMMA, so ku duba ƙasan wannan bidiyon, za ku ga link, sai ku danna shi, sai ku mun DM. Peace out.